Cikin gidan wannan TV namu mai albarka, wato gidan TV na Musbahu Kano YouTube. Gani ga Gidigwa, motar yaƙi, baki faɗuwa baki karo. Gidigwa, barkan ka da zuwa cikin gidan wannan TV.
Zuwa barka gari.
Wanda ba da daɗewa ba a yanzu za mu ce mutane sun ga ganin ma zan ce, ko kuma duk a duniya sun ga cewa yanzu an yaɓa da cewa sarki, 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 an kama sarki. To amma kuma yanzu ga Allah ya fito mana da sarki. Sarki, me za ka ce wa mutanen duniya?
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, al'ummar Najeriya, maza da mata, yara da manya. Iyayen gidanmu da yan uwanmu, kowa yana mai barka da yau, barka da kowa ya wani lafiya. Da farko lallai Musbahu, an zo jihar Kano tun ranar Laraba ana nema na, sai ranar Alhamis an kama ni. An ka ce an kawo mun takarda, an ka ce ana nema na birnin Kebbi. Ƙungiyar Jamus ta ƙasa ta yi ƙara ta tana nema na. Sai ni tashi mun ka je can dai na kwana. Sai ranar Juma'a muka shiga kotu da suwa, an ka ce alƙali ya karanta wace na san abin da aka ƙara ta, ce ban sani ba. To ina son in ya gaya man ko a'a? Sai ce ya gaya mun. Sai ce a ƙarƙashin gurin maɗa ko a ƙarƙashin ƙungiya ta ƙasa ta Jamus tana ƙarata da na ɓace su da cin zarafin, na ɓace su, na ɓata musu suna ko na ta da tanzoma, haka suka ƙarata. Na amsa ko ba amsa wani ce mai na amsa. To abubuwan da na zo dai suna faɗin magana dai, sai na ga lallai maganganun suka faɗi duk wasu ma ba ma san na ba, amma dai suna faɗi da niyya ya za a yi a ci mun zarafi. To in ji Allah da Allah da masoya sun ka yi gwadi sun ka zo.
Da addu'a da
Da addu'a da masoya sun ka zo dai, an ka zo an ka yi maganganu, an ka ce in yi hankuri in bar mu Allah lamarin nan, saboda su suna son koda ma buƙatar suna cikin dan masarauta ya za a yi a kai gidan yari. Tunda ai na yi gidan yari, misali wai misali dambe na zo hawa na gare shi sai mai bi ƙarshe. To sai sun ka to ya za a yi a kama ni, an kama ni ran Juma'a, kaga ran Juma'a da an tai gidan yari za a kai ni, kaga ba a samun beli na sai ranar Monday, kaga harka ta lalace kenan.
To Ali, yanzu gashi Allah ya sa ka fito, kuma duba da cewa Ali an ga Ali Kanin Bello ka yi ƙoƙari a jihar Kano, wanda duka ka buga wasanni tun daga farko na ɗaya na biyu, Allah ya sa ka tafi ka yi nasara da zuwan ka jihar Kano. Wanda Ali tun da ya tako ya zo jihar Kano, kai da yawa wasu ma a gefe suna cewa Ali fa wannan shirin da ya yi na yanzu ya koma da wannan sarautar yake. To amma wasu ma suna cewa kai Ali tun da ya zo ya ƙi ɗan raya ba garin nan, anya ba wani kulli Ali ya yi ya to da shi garin nan ba, tunda Ali tun da ya zo bai bar garin nan ba. Kuma gashi sai ka tsama yanzu ana ce Ali har a gama wannan dama ba za a ga Ali ya ɗaga ya bar garin nan ba, tunda ana tunanin wasu cewa kullun da kai in ka ɗaga ka bar garin nan za a iya bige ka. To kuma yanzu gashi Ali ya bar garin nan, ba mu san ya kenan ba, ko na kulli na Ali ya kare ko yaya?
To gaskiya tun da na zo garin nan ni gaskiya in ba da rawa ban je ko ina ba. Da ni zo nan garin da ba nan ba kai ko bakin ɗan guza ban je ba. Babu inda nake. Saboda ni da nisa raina da na kawo takobi duniya ta gani na yi haka kuma na ce za ta dawo. Ala kullu halin kullum ni ina son ya za a yi faranta mai yan arewa rai. Ya za a yi kwata yancin su. To amma abin da ya ban mamaki, wasu daga cikin su ba sa son ci gaba na. Sai aka ga ya za a yi a karya ni. Sai an ga ayan aka kama ni aka fita da niyya. An ka ruhe da an ruhe ni duk alƙalami na riga ya kare.
Eh, kamar wannan asirin kenan.
Wannan duk abin da Yawwa.
wanda ka tako.
In an kai ma wannan abu, an san da an yi wannan abu, duk wani alƙalami na ya riga ya kare. Shi ne sa sun kai ma wannan abu. To kuma ni wannan abu mu ɗauke shi komai, ni na san Allah shi kai. Allah shi ka badawa, Allah shi ka hanawa. Idan Allah ya yi wannan sarauta za ta dawo gare ni, za ta dawo. Idan Allah bai yi ba za ta dawo ba, kuma sai an karɓi kaddara hannu biyu, sai in yadda da Allah shi abe bani ba. Allah shi ya kuma shi ya amshi man, sai in dangana ga Allah mu gaba. Tunda wasa ana yi ba karewa.
Gaskiya ne. Ali, ga ka cikakken ɗan ƙungiyar Jamus, wanda yanzu Jamawa da yawa wanda suke kallon wannan wasanni da yawa za su ce yau Ali dai mun ji ɗaza an ce Ali bai nan, kuma gashi Allah ya sa ya dawo. Me fatanka da su
Ka yara magana ka cewa Jamus, ni ba dan Jamus nake ba.
A kamar ya ba dan Jamus?
Ni dan arewa nake. Ai ba a san Jamus ba ko lokacin mu, ai arewa aka cewa arewa kowa sarki, arewa kowa malam. To ni dan arewa ne. Ni dan arewa ne saboda kuma arewa ne ka buga ma dambe. Ni ba maganar Jamus, ni ba dan Jamus nake ba.
To ka fitar da ƙungiyar Jamus din kenan?
Ba na ta korawa, ba na ta da ita. Don ba ta yi mun rijista ba. Ba aiki ta ɗauke ni ba, tana biya na ba. Ba na ƙarƙashin ta. Sannan cikin su babu wanda ya kawo ni dambe. Kowa ya gani dai ina dambe. Kuma arewa da ka buga ma dambe har yanzu na kai shekara 20 ina buga ma arewa dambe.
Yanzu kai dai ba are ne?
Ni ba are nake. Ni ina arewa, dan arewa nake, kuma masoyayi na, duk wani masoyi na wanda a duniya da yan uwana su san batar da duk suna matsayina ni dan arewa, ina arewa. Wannan ƙungiyar ni magana Jamus ba na cikin Jamus, ni ba dan Jamus nake ba.
To yanzu duk wata ƙungiya kai baka cikin?
Ba na tare da wata ƙungiya, ba na tare da wata ƙungiya, amma ni dan arewa ne tsintsanta. Tsintsa ni dan arewa ne. Banda wani ke da wata ƙungiyar Jamus ko wani abu, a ni ba dan Jamus nake ba, ni dan arewa nake. Yau don haka ba ni da kyar da su, ba su da kyar da ni ba.
To kai ka ja gefe kenan, ka zama Independent, ka zama independent kenan.
Ni na ja gefe. Yawa, ni ba zan ƙara shiga hurumin su ba, su ba su ƙara shiga hurumi na. Idan misali suka ƙara shiga hurumi na, ina damar da na ni ma in ƙara su, in nemi in kwaci, in ji dalilin da suka shiga hurumi na. Amma dai ni hurumin su ba na shiga, ba zan ƙara shiga ba insha Allah. Amma ni ba dan Jamus nake ba, ni dan arewa nake.
Dan arewa kake.
Dan arewa nake, kuma duk masoyi na wanda ka so na, ni dan arewa nake. Ina roƙon da ya tayi ni da addu'a. Idan wannan ta yadda ni alheri ta gare ni, Allah ka tabbatar man. Idan mabai ya kamata ta man, ina roƙa, na roƙa hannu biyu, ina roƙon Allah, Allah ka tabbatar man da abin da ya zama alheri ga wannan A tare da ni, duk abin da ya zama alheri ina roƙon Allah, Allah ka tabbatar da shi, ya shi zama alheri ga
A tare da kai. Alga yaƙi a gabanka, don yanzu da yawa mutane wannan wasan dukka duniya yanzu ta sa wa jihar Kano ido akan wannan wasanni da ake na damben sarauta, wanda ana ganin wasa ya zo dab da ƙarshe, wanda yanzu wasan ka aka ce da yaron nan Dogon Bagon Zayyanu wanda zaka buga. Ali, kowane shiri yayi?
Eh, insha Allah shiri na da ka sani da har yanzu insha Allah yana nan. Abin da nake buƙata ga masoya na su yi ma addu'a. Ina roƙon masoya na su taye ni da addu'a. Insha Allah dan an da ni ba shi zai na hana mun in ci ba insha Allah.
To ya ce wannan kullun da kai yo wanda aka ga ka ki barin Kano, yanzu ga shiga riga ka bar Kano, kana tunanin kullun bai karye ba?
To ko da ya kare ai kuma da inda ana addu'a babu abin da addu'a bata bari ba. Su ko da ma suna son su kama ni da niyya kuma an haɗa kai da wasu magauta na a daɗe a cikin zarafi kada in ci wannan abun. To ko da ban ci ba ni na yarda na saba ci. To ga kuma don Allah bai bani ba zan ji ciwo ba. To wannan kamun da sun kai ni ban ɗauke shi bakin komai, na ɗauki wannan abun kamun da an kai na ɗauke shi darasi. Ni na ɗauki wannan abun darasi, na kai kayana wajen Allah subhanahu wataala.
Yanzu fatan alkhairi ga masoyanka ga saura, me zaka ce musu?
Abin da ka na ɗauko, ina miƙa godiya ta, ina miƙa gaisuwa ta da jinjina ta ga mai shari'a wanda ya mana shari'a. Na gode da abubuwan da sun kai mana. Sannan ina miƙa godiya ta ga barista Zuma aka ce mai kowa. Ina miƙa godiya ta gare da masoyana na jihar Birnin Kebbi, irin ƙaunar suka nuna min. Suka nuna ma a'a ba su isa ba, saboda sanadiyar lokacin da aka shiga wannan harkar a arewa ɗinmu, yan arewa ɗinmu ɗin na yobut su sun bar Jamus, su sun bar Jamus.
Da yawa kana so ka ce akwai wasu, da yawa kana so ka ce akwai wasu wanda da yawa ta dalilin wani abin sun bar
Wala yan mahautan nan tamu, sannan mutane ya rawa, kowa shi ya bar Jamus ya dawo arewa. Shi ko da ma ai ba Jamus ai ba ainihin ta Jamus ba, abin da aka sani da arewa ba a san wani abu Jamus ba. Arewa an ka sani, suka ce su daga yau su sun bar Jamus sun dawo arewa, su ba yan Jamus, ka ƙara kirista cewa wasu Jamus. Saboda sun ga bai kamata a ce wai sarki guda a ce a zo a yi mai rashin adalci irin wannan har a kawo shi. Ko da lehi ne, ko da lehi, ko da irin lehi yayi, tun da akwai manya bai kamata a ce a kawo da kotu har a yi wani abu. To tun da har an kai musu haka nan, kuma su suna da ranar da za su yi magana, ba sun yi magana ba a saurari su ba, su sun fa Jamus ba su ba Jamus, kuma duk inda ni suna bayana. To don haka ni ina miƙa godiya ta ga waɗannan mutanen 'yan birnin Kebbi. Daga yau ni ba ɗan Jamus nake ba, ni ɗan arewa nake. Ba ni da ke da ƙungiyar Jamus.
To wani gargaɗi za ka wa 'yan dambe kamar misali abokan?
To gargaɗin na kawai 'yan dambe, kun dai ga abin da an kai mun.
In ba ku yi hankuri ku wai in ba ku yi kya ba kuma gare ku an kai. Na kaga misali ni an yi min kai dariya, in kai dariya kai ma sanan gare ka za ta dawo. To abin da ka so da kai dan dambe, ya kamata yan dambe mu san kanmu, mu ya dambe sana'a. Babu dalilin dan kallo zai na kasuwanci ne, yayi kasuwanci ne, a ce wai kai ka zo gurin kasuwanci ka dan kallo a ce zai juya ka. To bai ba.
Baka ganin wannan kamar ladabtawa ce aka ce an yi ma ladabtawa saboda ka dan wai sai ta bakinka?
To ai Ni yanzu ko da ni ina ƙarƙashin ƙungiyar dambe ta gargajiya, ko da ni su da dama su zo su kira ni su yi hukunci daidai abin da ni, saboda ƙarƙashin su naka ci, ƙarƙashin su naka sha, su ka bar sutura su yi ƙarƙashin su samu duk abin da ka samu. So sai na je gidanka na yi dambe, in yi jinga da ni, kai jinga da ni, kai a rashin lahiya ta, kai a wurin kwana na, kai a wata buƙata ta. To kaga kai an dalilin da za ka yi man doka in bi. Amma babu dalilin da wanda yau in nace da luwa ta samu ta 10,000 ba ka yi man, yau in nace da luwa mata ta haihu ba ka iya man zanen suna, yau ina lalura 10,000 za ka yi man, babu dalilin za ka yi man hukunci. Amma ina ƙarƙashin ƙungiya ta ƙungiyar dambe, idan ni lehi suna damar za su kira da su hukunta ni, su yi man hukuncin daidai abin da na aikata. Amma magana wai wata ƙungiya ta Jamus ba na ciki, ba taɓa ma shiga ba, kuma ba na ciki, kuma ba na son a ƙara mun duk wata alaƙa wadda tsakanin da su, na yanke ta, babu ta.
To Sarki Ali Kanin Bello kenan kuka ji mu da shi a wannan lokaci. Ni Musbahu Kano YouTube da na shirya wannan shiri na gabatar muke cewa ku biyo mu in Allah ya so yarda, wanda sarki ya ce duka masoyansa ya nemi musu fatan alkhairi, kuma in Allah ya so yarda ya ce ku haɗu a jihar Kano, jami'ar gidan dambe.
Za mu zo gobe, a zo ranar Lahadi.
wanda
Za a ga abin da ba ni wannan ma ƙarfi ya ƙara ma wannan abin da an gama wala ƙarfi ya ƙara ma.
Wato kana nufin in ka je wasa
gobe? Allah Ubangiji ya sa mu tashi cikin rai da lahiya, mu tashi ba a yi rawa ba. Zo za su ga lalle kamun da.